الحمد لله. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, gagar misalin Ubangiji, sa'an nan muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka muka isar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatu mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jinkan Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'an mu, kamar yadda muka saba yau da kullum, yana zuwa ne ga iyayenmu da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mamatanmu, mamatanku, mamatan musulmai gaba ɗayansu, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu, Allah ya warkar da su, ya musu jinya. Duk dangin alkhairi kuma Allah Ubangiji ya yi mana. Duk damuwar mu Allah ya magance mana, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah Ubangiji madaukakin sarki, dukkan mu da abin da muka sa gaba muna nema na alkhairi duniya da qiyama, Allah Ubangiji ya yi mana. Dukkan mu da abin da muke tsoro muna gudu na dangin sharri da bala'i, alloba, jarrabo, kunci, duniya da lahira, Allah ka kiyaye mu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, mai gabatar muku da wannan shiri yau da kullum shine dan uwan nan naku, Imam Kashif Yaqub. Ni ke gabatar muku da wannan shiri na karatun littafin nan mai suna Hisnul Muslim. Littafi ne da yake ya ƙunshi azkarai da Qur'ani da hadisai Annabi suka tabbatar. Littafin da yake ya ƙunshi addu'o'i da Alqur'ani da hadisai Annabi suka tabbatar. To da haka, bayin Allah, kowane rana da za mu yi wannan shiri, ya kamata bawan Allah ka kokarta ka kasance tare da mu, saboda kai kuma ka ɗauki amfanin abin da ke cikin wannan littafi na saƙon Allah da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah, ku kada ku manta ku turo tambayoyinku akan wannan namban da kuke gani, saboda duk wani tambayan da ka turo na addini, da ikon Allah da taimakon Allah za mu baka jawabi akan wannan shiri sa'an nan mu tashi. Wannan ma ba mu iya mun baka jawabi akan wannan shiri ba, da ikon Allah za mu baka jawabi ko da ma bayan wannan shiri. Allah kuma ya muna katari baki ɗaya. Bayan Allah, hadisin da za mu tashi a yau, har yau muna cikin babin nan na falalan zikiri da malam ya soma shimfida da shi gabanin ya shiga cikin ainihin karatun littafin. Hadisin za mu tashi kansa a yau da malam ya kawo muna, wanda ke nuna muna falalan zikiri da amfani da ke cikin ambaton Allah, shine hadisin nan da babban sahabi na manzon Allah Abu Hurairah ya rawaito, da Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam: "Man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha fihi kanat alaihi min Allah tiratun, waman idtaja'a madja'an lam yadhkur Allah fihi kanat alaihi min Allah tiratun." Wannan hadisi, kamar yadda na faɗi, babban sahabin da ya rawaito wannan hadisi aka ji hadisin nan bakinsa shine Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira kuma, kamar yadda muka taba karatu cikin wasu karatuttukan da suka wuce, ba sunan da aka haife shi aka sa mai kenan ba. Babu shakka kana jin zatuttuka bakin maluma, kana jin hadisai Annabi bakin maluma, zaka kana cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu. Amma wannan bawan Allah Abu Huraira ba sunan da aka haife shi aka sa masa kenan ba. Sunan shi da aka haife shi aka sa mai, maluma su yi saɓani game da hakikanin sunan shi, amma wallazi yazhar wal ilmu inda Allah, wanda yake kusan shine fili, shine mafi ƙarfi, amma hakikanin sani ya takaita ga Allah, shine Abdurrahman bin Sakhar. Sunan shi da aka haife shi aka sa masa shine Abdurrahman bin Sakhar. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi bai suna Abu Huraira. To shi wannan bawan Allah Abu Huraira ga, Allah bangije kare da shi sauran sahabbai manzo Allah gaba ɗaya, shine bawan Allah da Allah bangije kaddara bakin shi aka ji wannan hadisin. Wa shi wannan hadisi kuma Imam Abu Dawud shi ya rawaito wannan hadisi, kuma ya zo kuma a cikin Sahihul Jami'. Wannan hadisi Abin da yake cewa shine, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man qa'ada maq'adan, ay man jalasa majlisan, ay man jalasa fi majlisin. Annabi ce duk wanda ya zauna a wani mazauni, duk wanda ya zauna a wani mazauni, lam yadhkurillaha fihi, bai ambaci Allah a cikin wannan mazaunin ba. Annabi ce kanat alaihi min Allahi tiratun. Annabi ce wannan zaman banzan da yayi, ko me aka yi cikin wannan zaman, wani meeting ne, wani shawara ne, wani firan duniya ne, wani ciniki ne, sai da sayarwa ne, kasuwanci ne, a'a, mi aka yi, mi aka yi, mi aka yi, politics ne, firan ball ne, family meeting ne, da aka zauna har aka tashi wannan mazaunin, bawan Allah, kai ya kai ma ka zauna a wannan mazaunin, sai baka iya ka buɗe baki ka ambaci Allah cikin wannan mazaunin ba. Annabi ce sai dai wannan zaman nan ta kasance ma wannan bawan nan, Allah kiyaye mu, min Allah tiratun, ay tiratun min Allah, sai dai wannan zaman nan ya zamo tiratun. Malama su yi fasara guda biyu. Na farko, wasu ma suka ce abin da aka nufi da tiratun shine hasratun wa nadama, shine yin da na sani. Mutum kai da na sani, bi ma'ana qiyama, in Allah ban ya nuna maka irin abin da ka rasa a cikin wannan lokacin da ka kashe kai wani abu daban da shi da ba ambaci Allah ba, kai da kanka sai ka ciza hannu kai da na sani kan wannan lokacin da ka kashe. Wasu ma suka ce abin nufi da tiratun shine naqsun, shine tawaya. Tawaya daga me kenan? Ai naqsu min ath-thawab, shine tawaya daga samun lada. Yasa ma'anar maganan annabi na cewa duk wanda ya zauna a wani mazauni bai ambaci Allah a cikin wannan mazaunin nan ba, sai dai wannan zaman ya zo masa tawaya ne na daga ladansa daga Allah. Subhanallah. Bi ma'ana yanda Allah Ubangiji zai mu'amala da shi da dalilin wannan zaman da ya zauna zaman banzan, ya zo masa da tawaya daga ladadakinsa. Yasa qiyama ya zo, maimakon ya ga wani abu na lada cikin ayyukan shi, shetar da ba komi. Me yasa? Saboda shi kansa da kansa ya waste time shi, ya kashe lokacin shi cikin abin da yake baya da amfani. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Me yasa wai ga malama suka ce kamar abin da ake nufi da tiratun shine naqsun? Sai suka kafa hujja da wata aya da ke cikin Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata aya da ke cikin Suratu Muhammad da Allah Ubangiji ke cewa walan yatirakum a'malakum, walan yatirakum a'malakum. Allah ya Ubangiji cikin ayan, ba farko ayan kenan ba, ayan ya doko ne ta ƙarshen, sai yana cewa wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum, ay wallahu ma'akum walan yanqusakum shay'an min thawabi a'malikum. Shi kuma Allah Ubangiji na tare da ku, ku bayin Allah mu'minai, ko shi Allah Ubangiji sam ba za ya tawaye wani abu daga ladaddakin ayyukanku ba. To kai suka ce kuma wannan tiratun bi ma'ana naqsun min thawab, cin tawaya daga lada. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Sai annabi ya ci gaba da hadisi yana cewa wa man ittaja'a madja'an. Annabi ce haka nan kuma duk wanda ya kwanta a wani makwanci, duk wanda ya kwanta a wani makwanci, bi ma'ana duk wanda ya kwanta a wani makwanci, har mai shin ya kwanta, ka kwanta ne in ma ɗakin ka ne, a ka yi tafiya ne ka je wani hotel ne, ko a'a cikin mota ne, ko a'a shagon ki ne ko shagon ka ne, ko wurin kasuwancin ka ne ko wurin kasuwancin ki ne, wannan makwancin nan har mutum ya kwanta har ya tashi, lam yadhkurillaha fihi, bai ambaci Allah a cikin wannan makwancin nan ba, annabi ce kanat alaihi min Allahi tiratun. Annabi ce wannan zaman nan, wannan kwanciyan banzan nan, wannan lokacin da ya kashe cikin wannan kwanciya a wannan makwancin nan, ya zama masa tawaya ne daga ladansa ranar kiyama daga Allah. Wannan zaman nan, wannan lokaci kwanciyan nan ya zama masa khasara, ya zama masa dana sani daga Allah gobe kiyama kan me yasa bai yi amfani da shi ba, domin gashi ya zo maimakon ya samu wani lada ya kara cikin ladadakin shi nan, ya zo bai samu komai ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Bayin Allah, me wannan hadisi ke karantar da mu? Abinda wannan hadisi ke karantar da mu ne kawai shine hadisin na karantar da ni da kai ne bawan Allah, hadisin na karantar da ni da ke ne bauyan Allah, kamar lokacin da Allah Ubangiji ya bayar mu time Malama na cewa alwaqtu kasayfi, suka ce ai lokaci yana nan ne kamar takobi. Lokaci, Bature na cewa wai time is money, wai lokaci shine arziki, shine kuɗi. Amma ai time is everything, wallahi. Time is not just money, but time is everything. Lokaci shine komai, domin duk abin da mutum ke samu na alkhairin duniya ko lahira, cikin lokaci aka same shi. Abin da ya sa lokaci ya zama komai kenan. Lokaci ya wuce inda Bature sifata shi kamar time is money. Lokaci shi shine komai ibn Adam. Lokaci shine komai dan Adam, namiji ne, mace ne, babba ne, yaro ne, lokaci shine komai. Shi yasa alwaqt, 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 lokaci ba abin wasa ba ne. Shi yasa hadithin ga Annabi na karantar da mu ne, wani zaman da aka zauna a wani mazauni, kai ƙoƙari ka ambaci Allah a wannan mazauni. Shi yasa nake tada murya kowane lokaci ina fari, in kin samu kanki cikin mota ne za ki je aiki ko da ki tafiya ki je wani gari, yi ƙoƙari ambaton Allah yawa bakin ka, bawan Allah. Yi ƙoƙari ambaton Allah yawa bakin ki, bawan Allah. Saboda zaman ki cikin mota tsawon minti 30, awa 1, awa 1 da rabi, awa 2, awa 3 zuwa awa 4 da yan kai, ba ka buɗe baki ka ambaci Allah ba, kiyauma wannan abin, wannan lokacin da ka kashe nan ya zo maka khasara, ya zo maka dana sani gobe kiyama, ya zo maka tawaya ne gaban ladadakin ka. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Shi yasa a wannan hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana mana kashedi, mutum kada ka yadda ka zauna wani mazauni, balle wannan mazaunin nan baka ambaci Allah ciki ba, saboda wannan mazaunin nan ƙarshe ya zama maka dana sani. Hadisi da ke kama da irin haka kuma shine hadisin da ke bin bayan shi. A cikin wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana cewa har yau a cikin hadisin da yake aka ji shi bakin sahabi manzon Allah mai suna Abu Huraira, Annabi na cewa ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alaihim tiratun, fa in sha'a adhabahum wa in sha'a ghafara lahum. Subhanallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har waye wannan hadisi, hadisi ne mai kama da wannan muka fita kan shi dazun nan. Annabi na magana ne har waye yana gaya muna, yana mana kashedi, kar mu zauna zaman banza bakin mun ga bai motsa ya ambaci Allah ba. Duk inda zaka zauna, bawan Allah, ba ambaci Allah a wannan zaman ba, sai ka san kaman wannan zaman nan banza ne, khasara ne, kiyama an yi da na sani, an ciza hannu kan wannan zaman. Sai mutum ka san kaman wannan zaman nan zama ne da yake ya zo maka cikas a cikin rayuwarka duniya kan aji lahira. Shi yasa cikin wannan hadisi Annabi na cewa ma jalasa qaumun majlisan, Annabi ce mutane ba za su taba zama, wasu mutane ba za su taba zama a wani mazauni ba, lam yadhkurullaha fihi, da ba su ambaci Allah a cikin wannan zaman ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yusallu ala nabiyihim, ko ba su yi salati wa annabinsu ba. Annabi da nufin wa kansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Annabi ce illa kana alaihim tiratun, ay illa kana alaihim hasratun wa nadama. Annabi ce sai dai wannan abin ya zo musu da na sani ne, wa naqsun min athawab, da kuma tawaya daga ladan su. To ka gani, bawan Allah, a sai in aka zauna wuri tun farkon zaman har ƙarshen zaman ba a ambaci Allah ba, ba a yi ma Annabi salati ba, wannan zaman nan hasara ne, da na sani ne, tawaya ne ga barin lada. Sai Annabi ya shiga cikin wannan hadisi, wannan ɓangare gani ba cikin wancan. Sai Annabi na cewa fa in sha'a, saboda irin waste time da kashe lokacin su hanyar da yake ba hanyan ƙwarai ba, ba hanyar alkhairi ba, Annabi ya ce kamar fa in sha'a azabahum, ay fa in sha'a Allahu azabahum azabahum. In Allah Ubangiji ya nufi, ya so, ya ga daman jan kunnin su, ya ga daman azabta su so da wannan zaman banzan, Annabi ce azabahum, sai Allah Ubangiji ya azabta su. Subhanallah. Zama kawai ka zauna wo, ba ka yi laifi ba ne wo, baka zagi wani ba, baka yi sata ba, baka sha giya ba, amma so da ka yi wannan zaman baka ambaci Allah ba, ka yi wannan zaman, cikin wannan zaman nan ba a yi ma Annabi salati ba, Annabi ya ce ya zama khasara ne ma wayannan da suka yi wannan zaman. Kuma lamarin suna ga Allah, in ya ga daman azabta su sai ya azabta su, ya ja kunnin su. Annabi ce wa in sha'a ghafara lahum. Annabi ce kuma in Allah Ubangiji ya ga dama kuma ya yi musu gafara, sai ya musu gafara, shi gafarce su. Subhanallah. Bayin Allah, mi wannan hadisi ke karantar da mu? A sai zama mazaunin da ba a ambaton Allah, zama wurin nan da na sani, zama ne na da na sani, mazauni ne na da na sani.
Zama inda ba yi ma Annabi salati mazauni ne na dana sani. Bi nassi kalamil Mustafa, da hadithin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi. Har ya kai ma wannan zaman Annabi na cewa in Allah Ubangiji ya ga dama ya azabta su. Me yasa? Ay yu'adhibuhum ala taqsirihim bi adami dhikrillahi ta'ala aw salati ala nabi. Je Allah dai azabta su ne da dalilin takaitawansu na rashin ambaton Allah da kuma rashin yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Allahu akbar. In ko ya ga dama ko wa in sha'a ghafara lahum, ay wa in sha'a ghafara lahum tafaddulan minhu wa rahmatan, ay fadlan minhu wa rahmatan. In Allah Ubangiji ya ga dama kuma sai ya yafe musu, amma kyauta, baiwa daga gare shi da kuma jin kai. Ba wasu sun cancanci a yi musu gafara ba ne, ba sun cancanci a yafe musu ba ne, amma Allah Ubangiji fadlan minhu wa rahmatan, so da baiwa daga shi Allah da jin kai sai ya yafe. Bayan Allah, ko wannan hadisin ga Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma Imam Tirmidhi da maluma masana hadisi suka ce hadisin ga sahihi ne. Nan nake jin hankulan bayin Allah. So da yawa za ka ga iyayenmu da wasu maluma manyan bayin Allah, in an zauna mazauni za a yi wani abu, sha ce as-salatu ala nabiyil karim, kan kowa yayi annabi salati, kan kowa ce sallallahu alaihi wasallam, da mai cewa sallallahu alaihi wasallam, da mai cewa alaihi salatu wassalam, da mai yin salati Ibrahimiyya, da mai yin wani salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka gan kamar mai shin nan sai ayi ma annabi salati. In an zauna komai aka yi aka kare kuma, in da tashi kuma sai a kuma ce sallu ala nabiyil karim, shi kuma sallallahu alaihi wasallam. Kaga at least wannan zaman nan an ambaci Allah, an kuma yi ma Annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wasallam. Kaga hikiman iyaye ko? Ko da yake wasu sun zo suna buge wannan, suna condemn wannan, ba su ra'ayi da wannan. Ina faɗi ne kan wani zama da mu da wani bawan Allah muka taba yi dan munakasha. Bayan mun gama za mu tashi, wani bawan Allah na zaune sai ce sallu ala nabiyil karim. Sai bawan Allah ya ce kamar sam ba haka, wannan ba shi kan addini. Kaga bai ga hadisin gaba. A sai mazauni ko menene za a yi wurin, ya kamata, yana da kyau, balle ma ana son a yi zikirin Allah a kuma yi ma Annabi salati. Sannan kuma ga kafaratul majlis, shine subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda yake in duk wanda ke bibiyan karatun mu, ba mu taba yin karatu ba, in ma nan wannan shirin ga, ko wurin zaman tafsirin mu, ko wurin zaman hadisin mu da yake ba mu karanta wannan addu'a na kafaratul majlis ba. Amma kaga kamar yadda ke faɗa, wasu bayin Allah su suna buge wannan, in an aka zauna, wai a zauna kawai a yi abin da za a yi, ba wani addu'a, ba wani sallu ala nabiyil karim. A'a, yana da kyau da ku zauna, ko da family meeting ne, ya kamata in an zauna salatu ala nabiyil karim, an buɗe da kofan da salati Annabi, sai a yi addu'a, sannan a shiga cikin shawarar da za a yi. Meeting ne, wurin kasuwanci ne, wani menene, wani harka ne, sai a yi. In an kare gwashe kulle shi salatu ala nabi, bayan wani shaka kafaratul majlis, shi subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, sai a yi, sannan a sallami juna a wase. To kaga wannan abu yana da amfani ƙwarai. Bayin Allah, daga cikin wannan zatuttukan har wa yau, irin wannan hadisan no, Abu Hurairah ya sake kuma rawaito kuma sabon hadisi kuma, wannan Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, yana cikin Sahihul Jami'. Har wa yau Annabi na cewa ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu an mithli jifati himarin wa kana lahum hasratun, wa kana lahum hasratan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min qaumin, Annabi ya ce babu wasu mutane, yaqumuna min majlisin, da za su tashi daga wani mazauni, an zauna ne har an kare an tashi, la yadhkuruna Allah fihi, zaman nan ba sa ambaci Allah a cikin wannan zaman ba. Annabi ce illa qamu an mithli jifati himarin. Annabi ce sai dai wa'annan mutanen nan sun tashi kamar dai wa'anda suka tashi gindin mushin jaki. Ya ma'anan maganan shine kamar yadda ka san duk wanda ya zauna wuri kusa da mushin jaki, ba abin da zai ji sai dai warin ruban wannan mushin jakin. Haka nan ne su kuma tashiwansu nan, su ma haka nan ne za su tashi da banza, abin da ke hasara ne, bai da wani amfani. Shi yasa Annabi ce ba wasu mutane da za su zauna wani mazauni har su tashi wannan mazaunin, mazaunin da yake ba ambaci Allah a wurin ba, ba kira sunan Allah ba. Annabi ce sai dai sun tashi daga wannan mazaunin nan kamar irin waɗanda suka zauna gindin koko kusa da mushin jaki suka tashi nan. Yanda wanda suka zauna wurin mushin jaki suka tashi ba sai hasara da jin wari, haka ne ko waɗanda kuma tashiwansu nan zama ne na hasara, ba wani amfani da su samu. Annabi ce bugu da kari wa kana lahum hasratan, kuma zaman su ne ya zama musu ranar kiyama da na sani da su yi ranar haduwansu da Allah. Shi yasa bayin Allah, Wannan hadisan makarantan ga Annabi na gaya muna ne, kar mu yadda mu zauna wani mazauni, a zauna a yi firan duniyanci, a yi firan duniyanci, firan da bai da amfani, har a tashi ba ambaci Allah ba, ba kira sunan Allah ba, ba yi ma Annabi salati ba. So da wannan ya zama khasara mu bawan Allah. Bayan Allah, ina jin lokacin mu ya kai, zan je takaitaccen hutu. Idan na dawo, tambayoyi ku da kuka turo sai in amsa muku ɗaya bayan ɗaya. Don haka ci gaba da turo da tambayoyi, da ikon Allah in na komo za mu shiga cikin tambayoyi kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله. Ƴan uwa musulmai, barkamu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan wannan naku na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub, wanda ke karanta muku wannan shiri na littafin nan na Hisnul Muslim, wanda ya ƙunshi addu'o'i da zikirayya wanda Qur'ani da hadisai Annabi sun tabbatar da shi. Za mu shigo cikin tambayoyinku. Kamar yadda na faɗi, za ku iya ku ci gaba da turo da tambayoyinku. Wanda muka lokaci ya baya dama, za mu ba ku jawabi nan kamin mu tashi. Wanda kuma lokaci bai baya da dama ba, da ikon Allah za mu ba ku jawabi ko da bayan shirin gani, insha Allah. Tambaya na farko ya fito daga Abubakar daga Kasoa. Masha Allah. Mutanen Ghana. Mutanen Ghana, muna muku gaisuwa, muna muku fata alkhairi. Mutanen Kasoa, muna gaishe ku, muna muku fata alkhairi. Abubakar ya ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, "Menene hukuncin uba da ke nema daga ɗiyansa sadakin matansa?" Sadaki na matan ne, na yarinyan ne. Shi yasa uba bai da hanya shi ya nemi a bashi sadakin matan. Ko da yake wurin daurawa su ke gaba, su da su saya su aurar da ita su ba mijin. Kuma fi'ilan in wurin biyan sadaki su da a sa hannunsu. Amma an sa hannunsu ne amana su kawo ma bauyan Allah da za ta je gidan auren. Ai ba su za a aure ba. Su sun saya ne, da yake mace ba ta aurar da kanta. Shi yasa su suka saya matsayin waliyanta su da su aurar da ita. Shi yasa duk abin da aka wani sadaki hannunsu za a sa, su kuma amana ne, hakki ne su sa hannunta. Shi yasa iyaye ba su da hanya su ci sadakin ‘ya'yansu, so da sadakin na ‘ya'yan ne, ba nasu ba ne. Sai dai wani labarin ke nuna kaman in ubanki ya ci kuɗinki ko iyayenki sun ci kuɗinki ko kuɗinka, wannan ba su da laifi. Akwai wannan magana kuma, amma a kashin gaskiya sadaki wannan shi hakki ne na amarya, ya kamata a ɗauki a bata, abinta a bata. Sa'annan tambaya na biyu ya fito daga Alhaji Santana daga Zongo. Masha Allah. Alhaji, salamu alaikum. Alhaji ya ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce, "Malam, Allah Ubangiji ya kara maka lafiya da nisan kwana." Amin Alhaji, Allah ya maka kuma haka, ya yi ma dukkan jama'a masu bibiyan karatuttukanmu wannan fatan alkhairin da kai muna. Ya ce, "Sheikh, ya dace namiji ya ta fira da macen da ke cikin idda na saki?" Subhanallah. Alhaji, subhanallah. Bai dace ba. In mace na cikin idda na saki, ba idda na saki kawai ba, ko da idda na mutuwa, bai dace mutum ka fito ka zo kana fira da ita ba. Wa khasatan idda na sakin da ka faɗin ga. Abin da ban gane ba ne, in namiji ya riga ya hurta ya ce, "Na sake ki," ya saki matansa. Domin saki iri biyu, akwai talakul raji'i, sannan kuma akwai talakul ba'in. Akwai saki da namiji ke da dama ya komo da matan shi, kamar saki na farko, saki na biyu. To ga saki ne da yake in an iya an gyara ko an sasanta, mace na iya koma wurin mijinta. Shi yasa ire-iren wannan sakin nan har wa yau sunanta matan aure. Mu ji da kyau. Ina jin tambayan da Alhaji ke yi kenan. Mace ne mijinta ya sake ta, tana cikin iddan sakin, bata gama ba, sai wani namiji daban na waje yana fira da ita firan soyayya. Subhanallah. Alhaji, bai yi ba ko kadan. Shari'a musulunci bai da haka ba sam. Ba bambanci tsakanin shi da wanda ya je na fira da matan wani. Saboda in mace na cikin iddan saki, har wa yau matan aure ne. Abin da ya sa kenan shari'a ya ce Su zauna mazauni ɗaya, kuma su ne suna kwanta makwanci ɗaya, kuma cinta da shanta hannunsa yake, kuma in ba ta da lafiya hakki ne kan shi ya kula da ita. Me yasa? Har wa yau matan shi ne. Shari'a Musulunci ya tabbatar da cewa wannan bauyan Allah da mijinta ya sake ta take cikin idda na sakin gan nan, har wa yau matan shi ne. Shi yasa lokacin da wani namiji daban ya ɓoye yana fira da wannan matan da ke cikin iddan nan, maciyin amana ne, ya sabi Allah, yana fira da macen aure ɗakin mijinta. In ya hadu da Allah ba zai ji daɗi ba. Kuma wal iyadu billah, muna da labarai da dama, kamar akwai wasu maza marasa kunya, marasa tsoron Allah, marasa tsoron kwanciyarsu a kabari, marasa tsoron tsayuwarsu gaba ga Allah, marasa tsoron wutan jahannama. Matan mutane na ɗakinsu, in ma su yi tafiya sun bar su. Kai, wasu mazan ma rashin tsoron Allahnsu ya kai, ba sai mazan su yi tafiya sun bar matan ba, mijinta na gari amma yana fira da ita. Mijinta na gari yana fira da ita. Mijinta na gari yana binta. Subhanallah. Wani ma ita da mijinta na ɗaki yana binta, yana fira da ita, yana jan hankalinta da zai iya sha hankalinta, ya samu ya lalata da ita. Sai ana samun wasu matan kuma marasa kunya, marasa tsoron Allah, su ma shi suna ba wa'inga mazan ga haɗin kai. Ku ji tsoron Allah. In ba don lokaci ba, da ya kamata in buɗe muku wasu maganganu, amma kadan da na faɗin ga, Allah Ubangiji ya shirya da mu da ku duka. Allah kuma ya tsare mu, ya kiyaye mu. In baka babban hatari ne. Ko ku shirya, duk mai yin haka, kai walle ku mazan, duk mai yin haka, kwanta da hankalinka. Rance ne, bashi ne, akwai ranar biya. Yaushe ne ranar biya? Ranar da kai kuma ka aure. Matanka da zaka so ka biya sadaki ka aure ta, ka zo ka ajiye ɗaki, kana bata ci da sha da makwanci da lafiyanta da komi da sutura, kana mata komin nan. Allah Ubangiji ya jarabce ka, kai ma ya hada ka da wani takadarin samari, shi ma ya zo yana janta baya, yana fira da ita. Matan, ku bar wannan. Subhanallah. Yani ban san abin zan faɗi muku ba. Yana faruwa ne wallahi. Muna samu, muna jin kara, muna samun labarai. Kuma muna nan ne ake kira mu ana faɗi muna. Wani sa'i ma matan da kansu ke kira su ba da mu labari, sai malam, ina da gidan miji ne, amma ina firar wani samari waje. Malam, ina son bari, ya dan yi? Ya me yake son fari miki? Shi yasa bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Duka rashin tsoron Allah kenan. Rashin tsoron Allah yana iya haifar da komi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah ya sa tsoronsa cikin zukatanmu. Mutum duka dan tara ne bai cika goma ba. Yana da takaici, yana da damuwa ne, yana da ban tsoro. Ga mata da yawa marasa aure, she kai ba gan kowa ba, she matan aure. Yin wannan harka da wanda ba mace aure ba ma, ai babban fitina ne. Amma wannan kuma da gwamma da kuma matan macen aure. Wani na nan ma kuma matan makwabcinsa, subhanallah. Ko kwanakin baya akwai labarin da ake ba mu, na je wani wuri ziyara, ake bani labari wani bawan Allah, subhanallah, yana da mata, ga mata makwabcinsa yana binta shekara da shekaru, mijin bai sani ba, daga baya mijin zai sani. Me za ku ce ma Allah? Alhali da Annabi ke batun kaba'ir, manya-manyan laifuffuka, sai Annabi ya ce kamar da mutum kuma ya yi zina da matan makwabcinsa. Me za ku faɗi ma Allah? Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Tambaya na uku, shi yasa Alhaji Santana, wannan abin nan ba abin yi ba ne sam. Ku yi wa mai shi nasiha ya bari da sauri, in ba haka ba azaban Allah ya sauko mai. Allah ya kiyaye mu. Tambaya na uku ya fito daga Falyatana daga kasan Ghana. Masha Allah. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tace, Sheikh, mijina ya bukaci yayi sunna da ni, ni kuma ina cikin haida. Da na kiya sai ya hushi da ni. Ya dace in yadda da shi? Ya, bai dace ba. Bai dace ba. Abin da shi yake son yayin nan, ai Allah da kanshi ya haramta. Allah Ubangiji cikin Suratul Baqara ya yi ma maza magana. Allah Ubangiji ya ce, wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adhan, fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wala taqrabuhunna hatta yatahharna, fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Haka Allah Ubangiji ya faɗi. Da aka yi ma Annabi tambaya game da hukuncin haila da yanda yake, sai Allah Ubangiji ya ce ma Annabi ya ba da labari, shi wannan hailan jinin nan kazanta ne, najasa ne.
Sai Allah ya hori maza ce fa'tazilun nisaa fil mahid. Da haka mata da ke cikin jinin haida, maza ku guje su, ku kaurace musu, kar ku yi tarayya da su. Allah ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Allah ce fala taqrabuhunna ay fala tujami'uhunna. Allah ce kada ku yi tare, kada ku tara da su, kada ku yi alaka ma'aurata da su hatta yatahurna, har dai sai in sun yi salki, sun yi wanka. To sai Allah ya ce in sun yi sarkin fa'atuhunna min haythu amarakumullah. To lokacin nan yana ina Allah hore ku, to wannan ku je mata sun ta gaban su. To shi Allah ban ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. To a taƙaice dai saboda lokaci, Allah ya hana. Allah ce fa'tazilun nisa fil mahid. Allah ce kada mu yi wannan, a guje, a kawarce ma matan, ka afka musu cikin wannan hailan. Allah ce wala taqrabuhunna hatta yaturna. Allah ce kada mun sada, kar ma za su sadu da mata lokacin da suke cikin haila. Shi yasa abin da Allah ya hana nan shi ke son yayin nan ba biye mai, bai sawa ma Allah kike bi shi. Id la ta'ata li makhluqin bi sakhati al-khaliq. Ba ma wani mutum, ba wani halitta biyayya a cikin abin da zai kusatar da Ubangiji. Shi sa wannan kake yadda masa.